Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, ƙarfe 6:30 cip cip, lokaci da za mu kasance a cikin shiri na gaba, shirin ilimi zamantakewa.
Ka ga ya dace, umarni da hani shine sanin ilimi ingantacce. Mu tashi matasa mi ilimi a gare mu miyo dace. Domin jahilci ciwo ne a gare mu larura ce. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin ilimi zamantakewa kashi na 19 wanda ke zuwa muku a rana irin wannan kuma wannan lokaci domin zaburar da matasa da ƙara musu ƙarfin gwiwa gurin tashin neman ilimi da kuma kama sana'ar dogaro da kai, wanda hakan zai ba su dama ƙauracewa shawarar bara gurbi da miyagun abokai wanda suke jefa rayuwa cikin halaka. Kamar kullum dai Kamilu Saminu zuwa ciki ne a cikin shirin na ilimi zamantakewa da kuma abokiyar aiki.
Jamila Abdullahi Macika.
To an gaishe ki Jamila. Mai sauraro dai kamar da kuka sani har a yanzu ana ci gaba da aiko mana da bukatun shigowa cikin wannan shiri na ilimi zamantakewa domin matasa su shigo su bayyana irin basirar da Allah ya ba su da kuma ƙoƙarin da suke yi don neman ilimi. A wannan mako mun samu bakoncin wani matashi kuma ɗalibi da ya karatu a wata makarantar sakandare da ke koyar da ilimin kimiyya da fasaha. To matashi, da fatan ka zo lafiya kuma za mu so mu ji sunanka.
Lafiya lau, sunana Abubakar Sadiq.
Abubakar Sadiq dai yaro ne matashi da bai wuce kimanin shekaru 15 a raye a duniya ba. Malam Abubakar, to ya ka san wannan shiri na ilimi zamantakewa?
Ina bin wannan shiri ne daki-daki a kowane sati.
Wato kenan tun da ake gabatar da wannan shirin bai taba huce ka ba.
Eh.
To da me da me ka ƙaru da shi a cikin shirin ilimi zamantakewa?
Na ƙaru da abubuwa da dama.
A cikin waɗannan abubuwan da ka koya daban-daban a cikin wannan shiri na ilimi zamantakewa, wane ne baka sha'awa?
Kowanne ya ban sha'awa, ya burge ni kuma na ƙaru da shi. Amma wanda ya fi burge ni shine wanda kuka yi magana akan types of education.
Wato rabe-raben ilimi kenan. Da can ka san su ko baka san su ba?
Ban san su ba.
To wannan shiri na ilimin zamantakewa gida nawa ya raba ilimi in dai kana biye da mu?
Wannan shiri na ilimi zamantakewa ya raba ilimi gida uku.
Da wanne da wanne?
Da formal education, da non-formal education, da informal education.
Na'am. To me ake nufi da formal education?
Shi dai formal education ilimi ne da yake da tsari da jadawali, wanda kuma in ka gama za ka karɓi certificate. Kuma yana da lokacin farawa da lokacin gamawa. Kuma ana yin sa ne a makarantun da gwamnati ta amince su ba da ilimi.
Gaskiya ne, lalle kai ma Abubakar Sadiq ka fahimci iya formal education kenan. To a halin yanzu me kake karantawa a makaranta?
Ina karanta science, wato ilimin kimiyya da fasaha.
To wanda suka ake koya muku domin zamanto cewa kun fahimci wannan ilimi na kimiyya da fasaha?
Ana koya mana darussa guda 13. In haɗa da Maths, English, Basic Science, Basic Technology, Agric, PHE, French, Hausa, Arabic, IRK, Social Studies, Civic Education.
Waɗannan su ne darussan da ake koya muku kenan. Gaskiya ne Malam Sadiq, ka ce kai ma yanzu ka zama babban malami. To wannan shiri na ilimi zamantakewa, ka san a yanzu akwai yara matasa a yan uwan suke karatu a secondary school. Ila su ba su fahimci waɗannan darussa guda 13 da ka lissafo su ba. Ko za ka yi musu bayanin su ka ce wannan shine ilimin kaza, wannan kaza muke koya a ciki domin su fahimce ka kai ma? Rediyo dai makaranta ce kuma shi wannan fili ilimi ne zamantakewa.
Akwai civic education wanda ake koya mana honesty, gaskiya kenan, discipline da contentment da kuma patriotism, wanda yake nufin kishin ƙasa. Kada ka bari a yi amfani da kai a cutar da ƙasarka ko ka zama baka bin doka da oda da dai sauransu. A ciki kuma an koya mana National Population Census, ƙidaya kenan. Ita ƙidaya a Najeriya ana yin ta ne duk bayan shekara 10. Dalilin da yasa ake yin ƙidaya shine a gane yawan mutanen da suke cikin ƙasa, domin gwamnati ko da za ta yi budget ta gane ga yadda za ta yi tsarinta. Shi budget kasafi ne na kuɗi da gwamnati ke yi domin ta biya mutanen ƙasar ta buƙatu kamar su ruwan sha, wutar lantarki, tituna, asibitoci da makarantu, da kuma ɓangaren tsaro. Alal misali, magidanci yana da mata ɗaya ko biyu ko uku, yana da mota, ‘ya'yansa na da babura, dole sai ya yi kasafi domin ya biya musu abincin da za su ci da kuɗin makarantarsu da ɓangaren lafiya. In ko bai yi haka ba, za a shiga cikin matsala. To don haka ita ma gwamnati don haka ne take tsari ta san adadin mutanenta domin ta san yadda za ta yi aiki komai ya isa a ƙasa.
Lallai Abubakar Sadiq ka fahimci ilimin civic education. To bayan kuma wannan, wani kuma darasi ka kuma fahimta fiye da civic education?
Sai kuma languages kamar Hausa, English, Turanci kenan, French, Faransanci, da kuma Arabic, Larabci. Wannan yaruka ne da ake koya domin mu'amalar zamantakewa da mutane a rubuce ko kuma a maganance. Wannan yarukan ana koya su a makaranta domin sanin ƙa'idojin rubuta su da karanta su. Akwai kuma basic science. A cikin basic science an koya mana flood, wato ambaliyar ruwa. Idan ruwa ya shafe gonakin mutane da gidaje da sauransu yana faruwa. Kuma abubuwan da suke janyo flood, ambaliya kenan, sun hada da rashin tsaftace magudanar ruwa, rashin gyara kwatoci, rashin tsaftace muhalli.
A to Malam Abubakar Sadiq, duk da cewa wannan shiri namu na Hausa ne, amma akwai yara abokanka 'yan makarantar sakandare da suke gida, kila su ba sa fahimtar wannan yare nakan Hausa. Can you say it in English?
Yes, flood occurs when a large amount of water covers an area that is usually dry. Causes of flood: indiscriminate dumping of refuse, blocked drainage, etc.
To an gaishe ka Abubakar Sadiq, wannan kuma nuna cewar kana fahimtar darussan da ake koya maka a makaranta. To mun ɗauki tsawon lokaci muna ta tattauna da kai akan waɗannan ilimi na fanni-fanni da kake karanta a halin yanzu a makarantar sakandare, amma kuma na ga bakin Jamila ma cikin yana ta motsawa, wakila ita ma akwai tambaya cewa Abubakar Sadiq. Jamila, ko akwai tambaya tare da ke?
Gaskiya kan Malam Kamilu, kai ma ka sani. Ganin yaro ɗan shekara 15 haka yana ta zubo karatu, adala ne nima in yi tambaya. To yanzu Sadiq, ko za ka iya ba mu wani takaitaccen bayani akan agricultural science, wato ilimin kimiyya na aikin gona?
Agricultural science is the process of cultivation of land and rearing of animals for human consumption. Stages in agricultural development. They include hunting and gathering, subsistence farming, commercial farming, food crops production. Abin da nake nufi, 'yan uwana matasa, shi dai agric science ilimi ne na noma da kiwon dabbobi domin mutum ya ci ya rayu, ko kuma mutum ya kai kasuwa ya siyar domin biyan bukatunsa na rayuwa.
To bayan wannan akwai kuma wani abu da zaka iya karawa a kai?
Kwarai da gaske kuwa, zan yi magana ne akan ilimin basic science. Shi dai basic science ilimi ne na halittar Ubangiji, da ya ce Allah ya halicci duniya da abin da ke cikinta. Wato, is the study of nature which comprises the universe.
To ɓangaren maths kuma fa, wato arithmetics, wanda shi ne yake yawan wahalar da ɗalibanmu a makaranta yanzu, ko za ka iya yin bayani shi ma akan shi?
Sosai ma kuwa, a cikin mathematics an koya mana factorization, simple interest, compound interest, binary number da algebraic times expression. Kuma duk na san yadda zan yi amfani da su da yadda zan samo amsar in an bani aiki.
To ɓangaren motsa jiki kuma fa, wato physical health education?
Ana koya mana, wanda mahimmancin motsa jiki sun hada da idan mutum yana motsa jiki basirarsa za ta ƙara yin kaifi, zai yaƙi cututtukan da ke jikinsa, zai kuma kasance cikin ƙoshin lafiya mafi yawancin lokuta.
To an gaishe da ke Jamila Macika da wani tambayar da kike wa matashi Abubakar Sadiq, yaro ɗan makaranta mai ilimi na kimiyya da fasaha. Kuma matasa, kar dai ku manta, wannan shirin ilimi zamantakewa kuke saurara wanda kamfanin Iyan Multimedia ke shirya muku. Abubakar Sadiq, ganin cewar kuna ta karantar darussuka daban-daban, to ya magana kuma fannin koyar sana'a, ganin cewar mu kullum abin da muke kira ga matasa su nemi ilimi sannan kuma su da sana'a domin ƙauracewa shawarar bara gurbi da kuma gujewa miyagun abokai. Ana koya muku ilimin koyar sana'ar hannu domin samun abin tabawa?
Tabbas ana koya mana sana'o'in dogaro da kai. An koya mana yadda za a haɗa custard da kuma liquid soap, wato garin koko na zamani da sabulun wanke-wanke na ruwa.
Da Abubakar Sadiq, ko an gaya muku hikimar ta sa koya muku haɗa wannan koko na zamani da kuma sabulu na ruwa?
Shi dai custard an koya mana shi ne domin idan za mu to makaranta mu sha. Shi kuma liquid soap an koya mana ne domin mu riƙe kanmu ba sai mun tambayi iyayenmu ƙananan abubuwa ba, kamar su littafi da biro da dai sauransu. Muna kai sabulun ruwa gidan wanke motoci, wani sa'in ma mata sukan zo daga gidajensu su siya.
To kamar da jarin nawa ake fara shi wannan liquid soap?
Za ka iya farawa da jarin 3,000.
Idan na yi da jarin 3,000 zan siyar kamar naira nawa?
Za ka iya siyarwa kamar 15,000.
Naira 15,000? Wato kenan zan ninninka ribar.
Tabbas.
To a halin yanzu kamar ni ina so zan yi wannan sabulu na ruwa, da me da me zan buƙata?
Za ka buƙaci antisol, water, light or ash soda, sulfonic acid, sodium lauryl sulfate, colorant, Fragrance, Texapon, formalin.
Wato waɗannan su ne sinadaran da ake amfani da su domin yin sabulu na ruwa. Haka ne?
Eh, haka ne.
To, yanzu misali idan ka gama makaranta, kana so ka cigaba da wannan sana'a taka ta yin sabulun ruwa da kuma wancan koko na zamani?
Eh, ina da burin haka.
To shi kuma wancan koko na zamani wato kwasta, idan za a yi shi da me da me ake buƙata?
Za ka buƙaci cornstarch, egg yellow, flavor. A Hausance, cornstarch yana nufin garin gasara, egg yellow, kwai, flavor. Flavor ne da za ka siya yacce ɗanɗanonka kake so. Akwai na banana, akwai na pineapple, akwai na chocolate, sai wanda ka zaɓa. Salt, shi kuma amfanin sa gishiri domin preservation ne, don ka ajiye shi ba sai ya lalace ba. Amma a lokacin za ka yi shi ka sha kayanka, ba ma sai ka sa gishiri ba.
To Malam Abubakar Sadiq, wace shawara za ka ba wa yara 'yan uwanka, musamman ma matasa masu shekaru 13, 14 zuwa 15 kamar ka da kuma na saman suke neman ilimi a halin yanzu, don ganin sun mai da hankali gurin koyar abin da ya kai su makaranta da kuma ƙoƙarin koyar sana'a domin dogaro da kansu?
Shawarar da zan ba 'yan uwana matasa ita ce mu tsaya mu nemi ilimi, don ilimi shine hasken rayuwa, in ba shi babu mu ma gaba ɗaya.
To a ƙarshe me zaka ce da wannan fili na ilimi zamantakewa da ya baka dama ka shigo ka bayyana fasahar da Allah baka da kuma ƙoƙarin da kake neman ilimi?
Ina yi wa wannan shiri na ilimi zamantakewa fatan Allah ya ɗaukaka shi da kuma fatan matasa 'yan uwana za su dinga sauraron wannan shiri, yana da amfani matuƙa.
To an gaishe ka Abubakar Sadiq, kuma muna godiya da ka bakwanci ma cikin shirin na ilimi zamantakewa. Matasa, ilimi zamantakewa ne.
Ilimi zamantakewa.
Muna kira ga 'yan uwa matasa da sauran masu sauraro. Za ku iya samun mu ta shafukan sada zumunci kamar haka. Ku yi lakin ɗinmu a shafin Facebook Ilimi Zamantakewa ko @IlimiZamantakewa a shafin Twitter. Za kuma ku iya samun mu a shafin YouTube Ilimi Zamantakewa. Haka kuma za ku iya saduwa da mu a WhatsApp a lamba kamar haka: 08098438488, wato 08098438488. Kuma za ku iya aiko da saƙonninku ta wannan lamba, ba kira ake ba. Don bayyana ra'ayoyinku za ku iya samun mu a imel a ilimizamantakewa@gmail.com. Ga masu amfani da Mac za ku iya sauraron mu a Ilimi Zamantakewa iTunes. Domin sauraron mu kai tsaye ta yanar gizo sai ku same mu a freedomradionig.com ko kuma ku saurare mu a www.dandalintallafawamatasa.ning.com ko a www.itmm-iyantama.com.
Zamantakewa hasken rayuwar kowa, in ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba. Technology ya zo, ilimi na fasaha jari ne. Ilimi zamantakewa. Kimiyya da fasaha yaɗuwa take, alkhairi ne. Ilimi zamantakewa. Ilimi a ɓangaren shugabanci shi ma hujja ne. Ilimi zamantakewa. Zamantakewa, ma'amala, san juna ilimi ne. Ilimi zamantakewa. Ilimi na kasuwanci, kana ga da ɗakin baccinka. Ilimi zamantakewa.
Wannan shiri na ilimi zamantakewa da ni Kamilu Saminu zuwa ciki nake gabatarwa da taimakon abokiyar aiki.
Jamila Abdullahi Macika.
Kamfanin Iyan Tama Multimedia da ke kan titin Sharaɗa Kano su ne suka shirya, suka tsara, suka kuma ɗauki nauyin kawo muku.
Ilimi zamantakewa.
Mu haɗu a mako na gaba.
Ilimi ne za ka gane duka ra'ayin kanka. Ba jahilci balle a gane kanka juya ka. Kuma za ka kiyaye shawarar barawar bisa afakaka. Kuma daga tafiyarka za ka yi ta a kanka akan doka. In an bincike ka a rayuwa ba za a ga gyara ba. Ba za a ga gyara ba, ba za a ga barna ba. Ilimi zamantakewa mabuɗin rayuwa.
Ilimi zamantakewa hasken rayuwar kowa, in ba ilimi ba ɗan adam ba za.
Freedom Radio.